Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Gaskiya mu bar wasa. Alhamdulillahi, mun rayu. Mun rayu kamar yadda Ƙuraishawa suka rayu. Sun san jahilci, ba abin da ba su sani ba. Akan wanda Allah bai aiko ma annabi ko manzo ya masa jagora shiga aljanna. To mun rayu, amma ba akan rashin wai jagora ba, akan rashin amfani, aiki da abin da Allah ya aiko mu ji daɗi duniya da lahira. Therefore, don saboda haka muna kamar Ƙuraishawa. Don saboda haka manzon Allah ya zo mana yanzu mun yi imani, kuma wallahi ba wani zai sa imanin mu ya yi tangaɗi. To yan uwana musulmi, da littafi, san yana da littafi kuma yana karantawa kuma yana fahimta. To kaddara, san cewa kaddara ta fi ƙarfin kowa. Kamar yadda Ibn Hazm ya ce a cikin littafin shi Muhalla, shafi na 40 na 34, ya ce wala uzuru li ahadin bima qaddara Allahu azza wa jalla min dalika. Baka da wani uzuri cila sai abin da sai ya shafe ka, sai ya same ka akan yadda Allah ya kaddara shi. Kuna wasa, tarihin kowa da kowa da manzanni da annabawa takadiri ne. Ba mai iya hana Abu Jahal gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faru ga annabawa kan makiya ba wanda zai iya. To amma kai da kake ciki, kana cikin su, to kamar in kana cikin su to zaka tashi kamar da suka tashi. In kana cikin wanda aka ma abin nan albishir din aljanna, kana cikin su. So ka zaɓi wanda kake so kuma ka rayu a kan shi. Kuna cewa tsofanni, to akwai wani tsofo wanda ƙaddarar Allah na kansa. Kun san misali? Yasar, Amar ibn Yasar, shekarun shi nawa? 93. Mai maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi, ya ce bagayu za su kashe ka. Yaushe aka kashe shi? Yaushe ya mutu? Ya yi shahada. Wani yaƙi? Yaƙi Siffin. To wallahi ku bisa da ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma cewa tsoho banza ne. Kuma cewa tsoho banza ne, kuma kusan ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala. Akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ko da mutum ilimin su ɗaya akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to sabiqu istibaq, wanda ya girme shine shugaba ba yaro ba. Ƙarya kuke yi, ku je ku karanta. Li'anna Allah ta'ala wadaha kullu mawjud fi mawdu'ihi. Wadah, wallahi babu duhu, babu karkata. Rana ce ta fito, dare ne yayi. To ku tsaya ga wannan abu, abu cikakke ne, bayyananne. Idonka ba zai ce bai gan shi ba, hankalinka ba zai ce bai ɗauka ba, sai da abin da kake so. Wa huwa hakim allazi la hakimu alaihi wala mu'aqibu li hukumihi. Shine mai hukunci, kuma babu wani wanda zai hukunci a kan shi, kuma ba wani mai mu'aqib wanda zai ce yayi laifi balle ya mashi hukunci. To ƴan uwana musulmi, hujjatul ala Allah ta'ala, walillahi hujjatul qa'imatu ala kulli ahadin. Idan ba za ku iya samo Musulmai ba waɗanda suka san yadda ake addinin nan, babu wallahi wata ibada wadda tafi sallah. Ƙarya ake muku, ƙarya ake muku a ce wai za a samu kwanciyar hankali ba a sallah akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na ce ƙarya ne, ba ta yiwuwa. Dan saboda haka idan za mu gyaru, mu gyaru wanda suka san yadda ake sallah ba akan gado ba, da kunya da tsoro, akan tabbata cewa eh, ina farin ciki da farin cikin Allah, ina baƙin ciki da baƙin cikin Allah. Ba shakka ba wani sahabi wanda za mu ce a yanzu ya yi musamman dan Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukaka shi da kare shi, to ya hito ya nemi shugabanci. Wallahi in kuma babu kuma Tinubu da abokanansa da APC, ba wani wanda zai yi shugabanci a samu kwanciyar hankali idan bai tsaya ba ga manzon Allah. In kuma akwai, to shikenan, manzon Allah ya san yadda zai yi, Allah kuma san yadda zai yi. An fi ƙarfin su. Assalamu alaikum.